ربي هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا، قد صدقت الرؤيا، إنا كذلك نجزي المحسنين، إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين، إنه من عبادنا المؤمنين، إنه من عبادنا المؤمنين.
Daga sashen addinin Musulunci na Express Radio mita 90.3 zangon FM muke gabatar muku da shirin Mata na Ƙwarai. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan fili namu mai albarka. Ina fata muna nan lafiya tare da dukkanin iyalanmu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya yi mana jagora a dukkan al'amuranmu na yau da kullum, Allahumma amin. A cikin shirin namu na Mata na Ƙwarai, da izinin Allah a yau mun samu gayyatan ɗaya daga cikin malaman da Allah ya azurta mu da su a nan jihar Kano. Wannan malami kuwa shine Sheikh Hafiz Muhammad Shuwaki daga ƙaramar hukumar Kunci. Malam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alhamdulillah, Allah shiga fita malam, yau tsarabar da ya riko mana a wannan fili namu mai albarka, malam ya gaya mana cewa zai ba mu tarihin Nana Hajara, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Muna fata Allah Ta'ala ya yi mana jagora a dukkan al'amuranmu na yau da kullum, Allahumma amin. Allah shiga fita malam, a madadin masu sauraronmu da hukumar wannan gida muna maka sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah shiga fita malam, ka ce za ka ba mu labarin Hajara ko kuma tarihin Hajara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, a wannan rana mai daraja, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mata sun ba da gudunmawa mai girman gaske a tarihin Musulunci, wanda a gurguje bari in dan karanta sunayen wasu daga ciki, sannan kuma mu ɗauki wasu sai mu ɗan taɓa bayani a kansu duba da abin da lokaci ya bamu.
No.
A cikin matan da suka ba da gudunmawa akwai sai da tuna Hajaru, wato akwai kuma Saratu nan ma.
No.
Sannan akwai babar Annabi Musa, akwai gudunmawa da ta bayar a Musulunci.
Kwarai da gaske.
Bayan nan akwai kuma ita kanta matar Annabi Musa ɗin nan, wadda take cewa wato ya abatista ajiro, wanda har Ibn Abbas yake cewa wanda suka fi kowa hangen nesa a duniya mutum uku ne.
No.
Na ɗaya, sarkin da ya siyo Yusufa, sai Annabi Yusufa kenan, sai ya ce da matarsa akrimi maswahu, riƙe shi ki girmama wajen zamansa, zai amfane mu nan gaba ko kuma ya zama wato mu riƙe shi da.
No. No.
To kun ga kuma da ta riƙe Annabi Yusufa, abin da ya zama nan gaba sai ya zama shine sarkin Misran ma.
Sosai.
Na biyu sai ita wannan wato matar Annabi Musa, wadda Allah ya shege ta da kunya, kamar waja'at ihdahuma tamshi ala istihya'in qalat, wadda ta zo tana jin kunya take cewa inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Wato tace tafiya take tana jin kunya da ta kira Annabi Musa tace babanmu ya ce ka zo mu je wato ya sakanta maka ruwan da ka shayar da mu. Ita ma da ta yi haka ta yi haka hange ta akwai wani amfani a tattar da Annabi Musa har sai ta aure shi. Kin ga ita ma a nan ta ba da wato gudunmawa, sannan kuma tana da hangen nesa.
Gudunmawa sosai.
Sannan wanda yake da hangen nesa na uku shine Sayyidina Abubakar, lokacin da ya kalifanta da Sayyidina Umar, kalifantar da shi da yayi akwai wani hangen nesa da yau wanda gashi nan kuma duniyar Musulunci tana amfanuwa da shi. To lallai akwai wato matar Annabi Musa, akwai gudunmawa da ta bayar. Akwai kuma Mashida. Wannan Mashida ɗaya ce daga cikin wato Almajirai ko sahabban Annabi Musa, wanda inda za mu taɓa tarihin Mashida, wato mai sauraro zai yi ƙwalla da idansa saboda abin tausayi da darussan da ke cikinta. To banda nan akwai matar Annabi Ayuba, akwai gudunmawar da matar Annabi Ayuba ta bayar, wanda ita kuma ta bada gudunmawa ta ɓangaren haƙuri da juriya wajen mijinta. Lallai bayan nan akwai Nana Bilkisu, wadda ake cewa da Hausa kenan mai gadon zinare. To ita ma akwai gudunmawar da ta bayar a musulunci wanda suna da yawa. Wato in mun tafi bayan nan akwai kuma Ummul Azara, wato Sayyidatuna Maryam, Mahaifiyar Annabi Isa.
mahaifiyar Annabi Isa.
Lallai ita ma akwai gudunmawoyin da suka bayar gaba ɗaya.
Sosai.
To mun kan gangaro sai mu to wajen gaba ɗaya uwar muminai ta farko, wato Sayyidatuna Khadijatu bintu Khuwailid. To ita ma akwai gudunmawar da ta bayar. Sannan mun to akwai Saudatu bintu Zama, gudunmawar da ta bawa manzo Allah, ta bawa musulunci yana da yawa. Akwai Ummuna Aisha, gudunmawar da ta bayar ita kuma ta bayar kala kala. Akwai ta ɓangaren ilimi duk wani hukunce hukunce da zaka ji da suka shafi mata zaka ji daga bakin Sayyidatuna Aisha ta fito. Akwai Hafsatu bintu Umar, Sayyidina Umar, matar manzon Allah, gudunmawar da ta bayar, ta ba da gudunmawa da yawa ita ma. Akwai Ummu Salama, ta ba da gudunmawa. Akwai Zainabu bintu Jahashin, ta ba da gudunmawarta. Akwai Juwairatu bintul Haris, akwai gudunmawa ta bayar. Akwai Safiyatu bintu Huyay, ta ba da gudunmawa. Akwai Ramadatu yar Abu Sufyan, sarkin Maka, wallahi ita ma ta ba da gudunmawa mai tarin yawa a tarihin musulunci. Akwai kuma Maimunatu bintul Harith, ita ma ta ba da gudunmawa. Ga Mariyatul Qibtiyya, Ita ma akwai gudunmawar da ta ba addinin musulunci, wadda duk ɗaya nan muka ɗauka darasin da ke ciki Wato yana da yawa, wani abin a nan mutum ba zai iya bacci ba saboda tunani da yadda abin zai shiga ransa.
ƙwarai da gaske. sosai.
Akwai Zainabu bintu Sayyidina Muhammadun Rasulullah, yar manzon Allah, gudunmawar da ta bayar, ta ba da gudunmawa mai yawa a tarihin musulunci.
Sallallahu alaihi
Akwai 'yan Saruqayyatu, 'yar manzon Allah, gudunmawa ita ma ta ba da gudunmawa. Bayan akwai Ummu Kulthum, akwai gudunmawar da ita ma ta bayar. Akwai Fadimatu Zahra,
matar Sayyidina Ali.
Matar Sayyidina Ali kenan, ita ma kin ga ta ba da gudunmawa da yawa a musulunci, wanda wannan muna jero sunayensu ne. Bayan nan mu duba Halimatu Sa'diya, gudunmawar da ta bayar, wadda hadda renon manzon Allah yana a jikin manzon Allah, akwai nau'in abincinta saboda ta shayar da manzon Allah.
Sosai.
Bayan nan akwai kuma wato Safiyatu bintu Abdul Muttalib, Mutallib kenan, wadda ta zama za mu iya cewa kanwar mahaifin manzon Allah ko kuma baban yayar mahaifin manzon Allah. Ita ma akwai gudunmawar da ta ba wa musulunci wanda musulunci ba zai manta da wannan abun ba. Bayan nan akwai Urwa, ita ma yar Abdul Muttalib ce. Akwai Ummu Hani, ita ma ta ba da gudunmawa a musulunci mai yawa. Akwai Fadimatu bintu Asad, la ilaha illallah, da za mu taɓa magana Fadimatu bintu Asad mu ji gudunmawar da ta bayar, da mai sauraro ka sha mamaki. Akwai Ummu Rumanu zaujatu Abubakar, matar Sayyidina Abubakar, ta ba da gudunmawa a musulunci. Akwai Fadimatu bintu Umar, ita ma ta ba da gudunmawa. Akwai Nusaybatu bintu Ka'ab, wannan Nusayba ita gudunmawa da ta bayar ta akwai filin yaƙi, wato a filin yaƙi irin gudunmawar da ta bayar, la haula wala quwwata illa Allah, ka ba mu albarka waɗannan bayan Allah.
Amin suma.
Akwai Asma'u bintu Yazid, ta ba da. Akwai Ummu Ma'bad, ta ba mu gudunmawa, ta ba addinin musu gudunmawa. Akwai Ummu Kulsum bintu Uqba, ita ma ta ba da gudunmawa mewa. Akwai Laila bintu Abi wato Hathma, akwai Ummu Warqa, akwai Atika yar Yazidu, akwai Kansa'u, akwai Shema'u, wannan wadda suke wa manzo Allah wasa.
Wasa ƙwarai.
Akwai kuma wato Zainab bintu Ali, akwai Sakinatu bintul Husain, akwai Fadimatu bintul Husain, akwai Na'ila bintu Farafisa, akwai Hafsatu bintu Sirin, akwai Kaulatu bintul Azwam, akwai Ummu Ammara binti Sufyan, akwai Rabi'atul Adawiyya, wannan sufanyiyan nan, waliyan nan wadda ta firgita duk mazajen lokacinta.
No. Kwarai da Ya, ƙwarai da gaske.
Akwai Nusaibatu bintul Husain, akwai kuma na ma mantuwa gaba ɗaya, kamata ya sa ta wannan tun daga farko, wato mahaifiyar Sayyidina Ammaru, wato Sumayya.
Kwarai da gaske. Sumayya, ƙwarai da gaske.
Lallai ita ya kamata can ya kamata ma mu sata, sai Allah ya mantar da ni. To amma dai akwai wadda ita ce farkon wadda ta mutu a cikin mata a tarihin musulunci wajen ɗaukaka kalmar Allah, wajen ba a yarda a ƙasƙantar da musulunci ba. Sannan akwai mai gayya mai aiki.
Wanda kun san sai an wato gama faɗin dukkanin mateku sannan a faɗo ta ƙarshe, shugabarmu, wato mahaifiyarmu, wadda muke neman albarkarta, muke neman duk inda Allah ya sa ta ya samu, sai da tuna wato Aminatu ‘yar Wahabi, mahaifiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan kaɗan daga cikin wato mataye da suka ba da gudunmawa a addinin Musulunci.
To, alhamdulillahi, ina fata ‘yar uwata da kai ɗan uwana mun ji kowa duk waɗannan mata da malam ya lissafa mana kusan guda 50 da wani abu. Na tabbata kowa zai so a ce ina ma a ce ‘yar shi ce ko matar shi ce ko kuma shi ya aure shi, jikar shi ce ko kuma kakarsa ce. To za mu ji kamar yadda na ce, za in Allah ya da za mu bi wa'annan mata ɗaya bayan ɗaya, za mu ji tarihin su. Na san duk da mun ambato tarihin wa'yansu daga ciki masu sauraro, musamman na Maryam wanda da ita ne muka buɗe wannan shiri. Don haka alhamdulillahi, idan na san masu sauraro a yayin da malam yake zano wa'annan sunaye za su ce tabbas an ba da tarihin wa'annan mutane, kuma na san har mun sa kacici kacici irin darasin da muka koya a tarihinsu. Akwai ɗaliban ilimi da yawa wanda suka amfana da irin kyaututtukan da aka bayar. Ina ganin da izinin Allah za mu sake dawo da wannan kacici kacici domin mu sake nuna masu mu shin mu gani har yanzu suna tare da mu a cikin wannan shiri kuma suna amfana, ba wai a ji a yi shiru ba, shin ana aiwatar da shi a gida? Ina fata muna roƙon Allah ta'ala ya yi mana jagora, ya sa mu yi koyi da wa'annan bayan Allah na gari. Allah shiga fita malam, kamar yadda na ce bari mu ɗauki Nana Hajara mu fara jin tarihinta, sannan mu ɗora, sannan mu ci gaba. A ƙarshe kuma za mu ciro darussan da muka tsinta a tarihin Nana Hajara. Wace ce Hajara?
To ita wato zan ɗauko abin, ita Nana Hajaru, ko in ce Hajara, ita ce wato kishiyar babar kakan manzon Allah na 22. Tunda Hajaru, ko in ce ita Hajaru, Hajara kenan, ita ce kakar babar kakar manzon Allah ta 20 na 22. Tunda ita Hajaru na farko ta haifi ɗa a Annabi Ismaila.
Kwarai da gaske.
To Annabi Ismaila shi kuma ya haifi ɗa ana ce masa Adnan.
Na'am.
Adnan kuma ya haifi ɗa ana ce masa Mu'addu.
Na'am.
Mu'addu kuma sai ya haifi ɗaya ana ce masa Nizaru, shi ma ya aure, da ya aure sai ya haifi Mudarru. Mudarru shi ma da ya aure sai ya haifi ɗa ya sa masa suna Iliyasu. Iliyasu shi ma da ya aure sai ya sa wa ɗansa suna da Allah ya bashi namiji, wato Mudrikata.
Na'am.
Mudrikata da ya aure sai ya sa wa sunan ɗansa Kuzaimata.
Na'am.
Kuzaimata da ya aure sai ya sa wa sunan ɗansa Kinanata.
Na'am.
Kinanata shi ma da ya aure ya haifi ɗa sai ya sa masa suna Nadaru.
Na'am.
Nadar shi ma da Allah ya sa ya aure ya haifi ɗa namiji sai ya sa masa suna Maliku. Maliku da ya aure sai ya haifi ɗa namiji sai ya sa masa Fihiri. Fihiri ma da ya aure ya haifi ɗa namiji sai ya sa masa Galibi. Galibi da ya aure ya haifi ɗa namiji sai ya sa masa Lu'ayyu. Lu'ayyu da ya aure ya haifi ɗa namiji sai ya sa masa suna Ka'abu. Ka'abu da ya aure shi ma ya haifi ɗa namiji sai ya sa masa suna Murrata. Murrata shi ma da ya aure sai ya sa wa sunan ɗansa namiji da ya samu Kilabu. Kilabu da ya aure sai ya sa wa sunan ɗansa Qusayyu. Qusayyu da ya aure ya samu ɗa sai ya sa wa sunan ɗansa Abdulmunafi. Abdulmunafi da ya aure ya samu ɗa namiji sai ya sa masa suna Hashimu. Hashimu da ya aure sai ya haifi ɗa ya sa masa suna Abdulmuttalib. Amma shi Abdulmuttalib ma ba sunan shi ne na gaskiya ba, sunan Abdulmuttalib Shaibatul Hamdi.
Na'am.
An sa masa suna ne, kinaya aka yi masa na Abdulmuttalib.
Ɗalib ɗin.
To shi kuma Abdulmuttalib a cikin ‘'ya'yansa sai ya haifi akwai Sayyidina Abdullahi, mahaifin manzon Allah.
Sallallahu
Sayyidina Abdullahi kuma shi kowa ya sani, da wanda ma yake ji na da wanda baya ji na, da mai zuwa makaranta da baya zuwa, ya san shi ne mahaifin Sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
To kin ga
Lalle kwana na Hajara ta zama macen farko da za a bada tarihinta, domin ko ba komai wannan ɗimbin darasi daga nan kawai.
Na jero kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na san mai sauraro kila idan aka titsiye shi aka ce ya ambato kakannin shi guda 10, kila ba zai iya ambatowa ba. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam gashi kakannin shi wajen 20 da wani abu, gashi an ambato su, duk dai sun fito ne daga tsatsan ita na Hajara. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa albarka, ya sa haske da ni'ima a cikin kaburransu, Allahumma amin. Allah shiga fita malam, kamar yadda na ce, wace ce Hajaru? Ka jero mana wannan nasaba ko kuma dangantaka tata har ta kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam, muna so mu ji ita ko wannan baiwar Allah me ta yi?
To ita wato Hajaru,
Duk da ta haifi Annabi ai ta gama komai. Tunda ta haifi Annabi Ismail ai ta gama komai.
gaskiya ne.
To za mu so mu san kila ko ƙuruciyarta ko yarintarta ko kuma aurenta da yadda ta zauna a gidan auren har ta yi mu'amala da mijinta, domin a nan ne ake samun daga mace ta gari, a nan ake samun ‘ya'ya ta gari.
Na, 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 haka ne. To ita dai Hajaru,
Na'am,
garin da aka haife ta a Misir aka haife ta.
na'am,
Kusan a iyayenta sarakuna ne. To amma cikin Allah da ikonsa sai daular su sai ta karye, sai ta zama tana ƙarƙashin fir'aunan wancan lokacin, tana ƙarƙashinsa.
Da Misira kenan.
Eh, na Misra.
Wato sunan Fir'auna sunan sarauta ce.
Eh, sunan sarauta ce. Kamar
Na'am, kamar bari mu ce a Adamawa akan ce Lamido, a Borno akan ce Shehu.
yawwa, yawwa. To a Misra ma duk fir'auna, in aka ce fir'auna ba ina nufin fir'aunan Annabi Musa ba.
Na'am.
A fir'auna shi suna ne na sarauta, kamar yanzu a ce Wamban Kano.
Na'am, wannan sunan sarauta ne. Na'am, na'am, eh.
Kin ga Wamban Kano zai iya zama kowane ne ya hau na yanzu da na da da na shekara 100 da suka gabata, duk bai wambai za a ce sunan sarauta ne, title ne.
Da suka bata, na'am. Na'am, na'am,
Eh, to fir'aunan wannan lokacin sai ya zama ita Hajaru tana ƙarƙashin sa.
na'am,
To kamar da kika faɗa, ya aka suka auri Annabi Ibrahim, auren su da Annabi Ibrahim.
na'am. Nabi Ibrahim ƙwarai da gaske.
Eh, ya kamata mai sauraro ya sanya aka yi mata haifa Annabi Ibrahim.
Aka yi auren ƙwarai da gaske.
To idan za mu magana akan Hajaru,
Dole sai an ambato Annabi Ibrahim.
yawa, to dole sai an gayyato Annabi Ibrahim a ciki.
Kwarai da gaske.
In dai za mu gayyato Annabi Ibrahim, to wajibi ne mu gayyato Saratu kuma.
Sosai.
Idan za mu gayyato Saratu, dole kuma sai mun gayyato Annabi Ludu.
Ikon Allah.
Ai a cakuɗe suke waɗannan, da Annabi Ludu, da Annabi Ibrahim, da Saratu, da Hajaru, kissa su a dunkule take tafiya.
Suke.
A Ƙur'ani ma a haɗe take, domin wani da dama ba zai, Annabi Ibrahim ya yi zamani da Annabi Ludu, tunda shi Annabi Ludu ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne.
Na'am. Na'am.
Eh, to a auren ta da Annabi Ibrahim, tunda kin ce aurenta, to bari mu aje kissar mu ɗauko abin daga farko.
Na'am, tunda mun ji dangantakarta.
Eh, to inda za mu faɗi aurenta sai mun koma baya.
Na'am.
Akwai Saratu. Saratu kyakkyawar mace ce, wadda malamai sukan bara magana cewa bayan sai da tuna Hawwa'u ba a yi wani mai mata mai kyau kamar Saratu ba.
Na'am.
Kyakkyawa ce. Shi yasa Allah kuma cikin Allah da ikonsa sai Allah ya mallaka wa annabin Allah ita, Annabi Ibrahim, ta zama matarsa. To wata rana Annabi Ibrahim ya fito da shi da ita Saratu ɗin da kuma ɗan ɗan uwansa Annabi Lutu suka tafi Falastinu.
Na'am.
Da suka je can suka ɗan zauna, suka ga dai zaman ba zai yiwu ba, kawai sai suka koma Misra. Suna zuwa Misra kuma cikin gaggawa in ta shara kabruha inda Fir'auna Misra. Labarin ta sai ya wantsu har wajen Fir'aunan nan na Misra.
Wato sarkin Misira na wannan lokacin.
Yawwa cewa yawwa cewa ga fa wata kyakkyawa nan ta shigo. Kin san al'adar manya na da. Talaka bai sai aure kyakkyawan mace ba. Eh, sai manya masu kuɗi. To lallai shi kuma Fir'auna na wannan lokacin ya kasance ya umarci hurrasihi bi an yakhbiruhu bi ayi imra'atin jamila tadkhulu Misra. Duk matar da ta zama mai kyau ce inda ta shiga Misra a kawo mai rahoto. To ga Annabi Ibrahim ya shigo, ga matarsa kyakkyawa sun shigo.
Ya shigo.
Kawai sai wato waɗannan sojoji na Fir'auna sai suka je suka gaya wa annabi, suka gaya wa Fir'auna cewa ga fa wata kyakkyawar mace ta shigo Misra.
Cewa,
To a wannan lokacin Annabi Ibrahim yana tabbatar da halin da ya shiga ciki, kawai sai ya ce, to abin da nake so da ke, innahu law alima annaki zawjati yaglibuni alayki.
In dai Fir'aunan nan ya gane ke matata ce, zai iya ƙwace minki, zai galaba a kaina. Kin fahimta? Sai ce fa in sa'alaki fa akhbirihi bi annaki ukhti. Inda zai tambaye ki waye ni, a alfarmar da nake so da ke yake Saratu, ki ce ni ɗin nan dan uwanki ne. To shikenan, wa anti ukhti fil islam, do kuma kin ga ke yar uwata ce ta musulunci. Fa inni la a'lamu fi hadhihi al-ardi musliman ghairi wa ghairiki, domin a ban ƙasa yanzu ban san wani mutum ɗaya wanda yake musulmi ba bayan ni da ke. Saboda haka ki gaya masa, ki rufa min asiri. To sai ta ce, sai aka yi haka. To a wannan lokaci Fir'auna na wannan lokaci sai ya buƙata da su zo da wannan mata, wato Saratu. Lokacin da ta je wajen Fir'auna, kawai da yake wato majazubiya ce al'amarin Allah, kawai sai ta kama addu'a, tana addu'a, tana cewa Allahumma in kunta ta'lamu anni amantu bika wa bi rasulika wa asantu farji illa ala zawji fala tusallit alayya hadha al-fajir. Ya Ubangiji, in dai ka san ni na yi imani da kai, na yi imani da Annabi Ibrahim, kuma ban taɓa yin zina ba, ban taɓa ba da kaina ga wani ba face mijina, to kar ka ɗora wannan kafirin sarkin, kar ka ɗora shi a kaina yi min abin da ya ga dama. Tana faɗin haka, da yake mumina ce, kawai sai Allah ya karɓa addu'arta take.
To Allah shiga fita balan, ina ganin da wannan addu'a da ita Nana Saratu ta yi, ina ganin a nan za mu rufe wannan shafin na farko na tarihin Nana Hajara. Na san mai sauraro zai ce, ah, to an ce za a ba mu tarihin Nana Hajara, sai kuma aka fara ba mu kissar Nana Saratu. To saboda mu ɗauko abin kamar yadda malam ya ce, a wa'annan mutane guda huɗu dole ne tarihinsu ko a cikin Alkur'ani a haɗe suke. Bayan da za a ka ɗauko labarin wannan baka shigo da wannan ba, ma'ana Annabi Ibrahim da shi da Annabi Lot, ma'ana Nana Hajara sai ka taɓo Nana Saratu. To za mu tsaya daga wannan addu'a da ta yi na neman Allah ya tsare ta ya kuma kare ta. Shin Allah mun ji ya karɓa addu'arta? Na san mako mai zuwa a guje mai sauraro zai ce bari mu tara domin mu ji yaya za a ƙare. Masu mu gaba ɗaya anan za mu ja labulen wannan shirin, sai idan Allah buwa ya gagara misali mai kowa mai komai ya kai mu mako mai zuwa, za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan shirin. A madadin abokanan aikina da suka tallafa min shirin ya kai gare ku, musamman shi malam da ya zo ya ilmantar da mu ko ya fara ilmantar da mu. Muna godiya gare shi kwarai-kwarai da gaske. Jagoran shirin har kullum Ahmad Tijjani Lawan. Kadi a Ɗahiru Muhammad shi zai tashi ya tace min shirin. Khadija Adam Muhammad da na shirya na jagoranci gabatarwa nake cewa a tara mako mai zuwa, Allah Ubangiji ya sa damu da alkhairi.
Rabbi habli min as-salihin. فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Kuma kai tsaye za ku iya samu domin turo da saƙonninku a kan lambar waya ta 08022999691, 08022999691, ko kuma 08144613030, 08144613030.